Masu kamantawa, masu zanawa da masu sassaƙawa da makamantansu. Al-musawwir ismun min asma'illahi ta'ala. Yana daga cikin sunan Allah al-musawwir. Allazi yusawwir min sawwara yusawwiru taswiran. Sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat. Fa sawwarakum wa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Fi ayi suratin ma sha'a, fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Al-musawwir, al-musawwir suna ne so ɗaya zuwa Alƙur'ani, sunan Allah al-musawwir. Amma taswir, yusawwir, musawwir, yusawwir, wannan ya zo. Al-musawwir ismun min asma'illahi ta'ala, huwa min asma'illahi al-husna. Surantawa, shi yasa ya ce wa huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, saboda a shirye suke. Al-khaliq allazi awjada min al-adam, al-bari allazi bari al-khalq wa sawwarahum kum fa ahsana suwarakum wa ilayhi al-masir. Shi ya kaddara ƙagan mutum daga babu, ya ƙago mutum daga babu, ya kuma halicce shi a matakai iri-iri, ya kuma suranta shi a surar da ya ga dama. Fi ayi suratin ma sha'a rakkabaka. Haka wannan suna na Allah yana da ma'ana uku. Ma'ana ta farko, subutul ism lillahi ta'ala, sai mu ce ismu min asma'illahi ta'ala al-musawwir. Sannan taswir sifa min sifatin lahi ta'ala, surantawar sifa ce ta Allah ta'ala. Sannan yusawwirul khalqa, wannan kuma asar ne wa hukum. Ma'ana sunan Allah ne na ƙirƙiran abu da samar da abu daga babu. Shi yasa yake cewa at-taswir yana nufin at-takhtid wa tashkil, a haɗa abu, a tsara shi, a samar da shi. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li adam. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ta'ala kenan. Shine al-musawwir wa huwa mufa'il min as-sura, musawwir kulli suratin ala ghairi misalin ihtazahu. Ba wani ya gani ya kwaikwaya ba. Ka duba dai ɗimbin dubunnan biliyoyin mutane kaɗai sun isa ka abu mamaki. Biliyoyin mutane da suka wuce, biliyoyin mutane da suke rayuwa, biliyoyin mutanen da za su zo gaba, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, baƙaƙensu da fararensu, dogayensu da gajeransu, masu ƙibansu da tsirarensu da tsalansu, munanansu da kyawawansu, na dangogin yaransu, dangogin kalansu, ɗabi'o'insu, halittunsu, arzikinsu, wadatarsu. Wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. Ba wanda aka maimaita, ba wani mutum da Allah ya maimaita irinsa. Ba za a ce kai ne a jiya yau a yau ba, ko a ce an gama. A'a, dukkanin mun namu kamannin mu ɗaya, amma kuma kowa daban yake, bai kama da kowa ba a halinsa da ɗabi'arsa da arzikinsa da wadatarsa da ajalinsa. Subhanahu wa ta'ala. Sadaka kenan abinda yasa aka ja kunnen masu taswir, saboda Allah ke surantawa. Idan wani ya zo ya ce zai suranta, kamar yana kwaikwayon Allah ta'ala ne. Shi yasa mala ya kawo mana hujjoji guda biyar daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingatattu da suke jan kunne bisa kada a kwaikwayi Allah ta'ala a cikin yadda yake gudanar da halittarsa. Hadisi na ɗaya ko dalili na ɗaya, an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala Allah ta'ala.
Idan aka ce ƙala Rasulullah kuma aka ce ƙala Allahu ta'ala, wannan shi ake kira alhadisul qudsiyu, ko a ce masa alhadisul rabbaniyu, ko a ce alhadisul ilahiyu, ma'ana nisbatun ila rabb aw ila ilah ila al-qudus. Hadisi ne wanda bambancinsa da alqur'ani, shi ma an ce ƙala Allahu ta'ala, shi ma ƙur'ani an ce ƙala Allahu ta'ala. Malamai suka ce alfarq tsakaninsu anal qur'ana mu'jizun bi lafazihi, muta'abbadun bi tilawatihi, wa yushtaradu fi subutihi tawatur. Shi qur'ani mu'jizun ne bi lafazihi, shi mu'jiza ne. An yi ƙalubale da fito na fito ga waɗanda suke son su kwaikwayi alƙur'ani. Allah ya ce in kun isa a fara, daga ina kuke so a fara? Sai a cikin suratul Isra Allah ta'ala ce qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Qul, ka gaya wa duniya, la in ijtama, wallahi inda mutane da aljanu za su yi gungu su kafa ƙungiya ta yaƙi da ƙur'ani, insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, su ce za su kwaikwayi kwatankwacin wannan alƙur'anin, Allah ya ce la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya ba. Walau kana ba'duhum li ba'din zahira, ko da shashi suna ƙarfafa shashi, ku aljanu me kuka iya, ku mutane me kuka iya? Ku yi abin da zai ƙarfafa aljanu, ku kuma aljanu ku yi abin da zai ƙarfafa mutane akan ku ƙalubalanci ƙur'ani. Allah ya ce ba za ku iya ba. Tun kafin a fara ma ya ce ba za ku iya ba. Sannan mai da cikin suratu Hud a ce am yaqulu naftara qul fatu bi ashari suwarin mithlihi muftariyat wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ko sun ce ƙur'anin nan kai ka zauna ka kitse, ka kitsa shi, ka ƙirƙire shi, to ka ce ku zo da surori kwatankwacinsa guda 10, sannan ku kira ƙwararru su zo a auna a gani da nakun da na Allah. Sai Allah mai da su suratu Yunus, yace wa ma kana hazal qur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitab la rayba fihi min rabbil alamin am yaqulu naftara qul fa'atu bi suratin mithlihi. Nan ne fa'atu bi suratin mithlihi, can fa'atu bi suratin min mithlihi wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ha, fa'atu bi suratin mithlihi, ku zo da sura kwatankwacinsa, ko da tabbat ya dace, ko da ina tsayina kalkausar ce, ko da qul huwallahu ce, ko da wal asar ce. Abin ya gagara, sai Allah ya rufe ƙofar. To in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. Can mithlihi, nan min mithlihi. Can wada'u man istata'tum, nan wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu, lam da lan. In ka koma an-nahwul wadih zai maka ta'arifin me ake kira da lam, me ake kira da lan. Sai ce maka lam harfu nafiyin wa jazamin wa qalbin, nafayin wa jazmin wa qalbin. Ita lam ƙa'ida tana shiga fi'ili mudari'i. Shi kuma fi'ili mudari'i an maka ta'arifinsa cewa shi kuma yana nuna aikin da ake yanzu ko wanda za a yi gaba. To amma da lam ta shiga sai ta mai da shi ya wuce. Lam yalid, bai haifa ba, ba za ka ce ba yana haifa ba. Lam ya'kul, bai ci ba, ba za ka ce ba yana ci ba. Lam ya'kul. To da kan ta shiga za ta yi ma fi'ili mudari inda ke gabanta sukuni, ta ɗaure shi, sannan ta juya ma'anarsa daga mudari'i ya koma mahadi na, sannan kuma ta kora wannan abin bai ba faruwa yi ba. Lam yalid, bai haihu ba, ba za ka ce ya haihu ba tunda lam ta gabata ta kore haihuwar. Lam ya akul, bai ci ba. Lam yashrab, bai sha ba. Lam yaktub, bai rubuta ba. Lam yaqra, bai karanta ba. Lam yajlis, bai zauna ba. Lam yaqum, bai tashi ba. Daka tana kore fi'ilin.
To sai Allah ya kore ba fa in lam tafa'alu, in a baya can kun kasa, walan tafa'alu. Lan kuma sai a yi maka tarifin ta harfu nafiyin wa nasabin wastiqbalin. Nafiyin wa nasabin wastiqbalin. Ita kuma tana korewa, sannan ko mudari'in nan ta ɗauke shi daga yanzu ta mai da shi gaba. Nafiyin wa nasabin wastiqbalin. Sannan fi'ilin da ya zo gabanta ita kuma sai ta yi masa fataha. Maimakon waccan ta masa sukuni, ita kuma sai ta yi fataha. Shi sa ce walan tafa'alu. Da haka nan tafa'alu fi idmar majzumin mansubun bilan wa alamat nasbi hasfun nuni li'annahu min al af'al al khamsa wal af'al al khamsatu turfa'u bi thubutin nun wa tunsabu wa tujzamu bi hazafiha. Shi filin mudari tafa'aluna, yaf'aluna, taf'alani, yaf'alani, taf'alina. Dan an tashi masa nasaba sai a cire nunin ƙarshen. In za a yi masa jazama ma sai a cire nunin ƙarshen. In za a yi masa rufa kuma sai a bar wannan nunin, sai a ce tafa'aluna. Nunin nan shine alamar rufa. An ce lam tafa'alu, lan tafa'alu, da lan da lam ɗin nan, waccan alamar nasaba, wannan alamar jazma. Wa hazafu halin nasabi wa jazin sima ka a'ribina fa innana lal mu'mina. Saboda haka wannan shine ma'anar wato cewa in ba ku yi a gaba ba, a baya ba, to Allah ya ce na toshe ƙofa, ba za ku yi a gaba ba. To bayan ma da ake da ƙwararrun harshe, ake da masu fasaha, mutum sai ya zauna bai yi tari ba ya maka baiti 100 bai maimaita kalma a cikinsa ba saboda tsaba fasaha. Aka kalubalanci waɗannan suka kasa, balle yanzu da sai ka je ka koyi nahawu, sai ka koyi sarfu, sai ka koyi balaga, harshen ma ya lalace. Ko balarabe yanzu kaga yana larabci mai kyau sai ya je makaranta. Amma in ka je duk amiya suke yi. Ka je duk ƙasashen Laraba, in dai ba wanda ya karatu ba, zaka tara amiya yake yi, wanda baka ganewa sosai. In kai masa mai kyan baya ganewa, in ya maka wancan kai ma baka ganewa. To da kai na Qur'ani kake yi, shi kuma ya manta da na Alqur'anin ko an mantar da shi. Saboda haka wannan shine wato ƙalubale. Shi yasa aka ce Qur'ani ya bambanta da hadisi kudisi da cewa shi mu'jiza ne. Mu'jizar da tafi ƙarfin a ƙirƙiro irinsa ko a zo da irinsa ko a kamanceceniya da shi. Babu. Fi akhbarihi ko fi ahkamihi ko fi qasasihi ko fi lugatihi, ko ta ina Qur'ani ya gagara. Labaran zaka zo da irinsa, ko kunce-kunce ne zaka zo da irinsa, ko nazamin da tsarin zaka zo da irinsa. Yadda Allah bai kama da kowa ba, haka Qur'aninsa bai kama da maganar kowa ba. To shi yasa alhadisul qudsi ake cewa mu'jizun ne bi lafzihi, muta'abbadun bi tilawatihi. Sannan shi hadisi qudsi ba a karanta shi a matsayin tilawa, amma shi Qur'ani ana karanta shi a matsayin tilawa. Kullu harfin ashara, duk harafi guda lada 10. In koyo kake kuma lada 2. Wanda ya kware ya iya makarijin huruf din to lada 10, kullu harfin 10. Wa iqra'ul qur'ana fa innahu yatuka shafi'an li ashabihi. Ku karanta shi, Qur'ani zai zo yana ceton ku ranar alkiyama. Sannan kuma wa yushtaradu fi subutihi tawatur. Alqur'ani shi mutawatiri ne. Shi ko hadisi qudsi ana samun aziz, a samu mashhur, a samu garib. In ya zo da isnadi sai a karɓa. To wannan su ne bambance-bambance manya guda uku tsakanin hadisi qudsi da kuma alqur'ani. Da aka shi hadisi qudsi ana cewa qala Allahu ta'ala fi ma rawahu anhu rasuluhu, ko qala rasulullah fi ma yarwihi an rabbihi, lahu sigata. Wa man azlamu, wa yafi zalunci, mimman zahaba, ga wanda ya tafi, ya khluqu ka khalqi, wai yana kwaikwayo na a yin halitta, wanda zai sassaka batun butumi, ko yana kallon ka yana zana ka. Kaga zanen daga ina yake fitowa? Daga kwakwalwarsa. In ya kalle ka sai amfani da kwakwalwarsa, sai ya idanka, sai ya hancinka, sai ya bakinka, sai ya idanka, sai ya ja haka, ya ja irin rigarka haka, yana kallon ka yana zana ka. Ko kuma kawai ya je ya zana wani abin da ba babu shi a halitta. Yau mutum kai ya masa ƙaho, ya masa ido a nan, wanda ma babu, Allah bai ma ba irinsa yake yi ba, ya yi irin nasa daban. To wannan sai Allah ya ce to wane ne ya isa, wane ne ya fi zalunci kamar wanda yake kwaikwayo na? Fal yakhluqu dharratan, To idan dai so suke su kwaikwaye ni, Allah ya ce to su yi saji mama, su yi kiyashi, su yi kwarkwata, su yi kuɗin cizo, su yi sauro. Sauro ƙwaya ɗaya tak. Shi sa wani mulhidi da aka ce masa Allah yana halitta, ya ce ni ma zan iya. Sai ya ɗauko nama, da ya ɗauko nama sai yanka tsakiyarsa, sai ya zuba ruwa, sai ya ɗaure ya sa a leda ya ƙulle, sai ya ajiye. Bayan kwana 2 sai aka buɗe, sai ga tsutsotsi sun cika. To kun gani? Sai wani ya ce ina da tambaya, tsutsa guda nawa ce? Mata nawa ne, maza nawa ne? Ya sunan kowace? Wace ce babba, wace ce karama? Sai shiru ya ce kakare na mana wayo, wannan ma na Allah ne ai. Fal yakhluqu dharratan aw li yakhluqu habbatan. In ba za su iya mai rai ba, Allah ya ce to su yi ƙwayan masara ko ƙwayar gero ko iburo ko acca ko waken soya. Na'am, kai ƙwaya ɗaya ya zama halittar su iri ɗaya. Shi ma a cikinsa akwai ƙwallon dabino, a cikinsa akwai dabino kuma mai dogo da 'ya'yan dabino da ba iyaka. In kana son ka gane, shuka shi ka gani. In ka shuka shi, duk waɗanda su fito daga jikinsa. Ba Allah ba zai wannan. Faliqul habbi wan nawa. Aw li yakhluqu sha'iratan, ko da gashi ne ko komayya su yi, wa zai iya kirkira abu daga babu? Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lah innal ladzina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban wala wajtama'u lah wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqizuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub. Allah ya ce an buga misali, ku saurara ku ji. Innal ladzina tad'una min dunillah, wanda kuke bauta ba Allah ba, lan yakhluqu, ba za su iya halittar zubaban kuda ba. Kudan nan ma an ce wanne Allah yake nufi, domin akwai kudan zuma. Shi kudan zuma yana ɗauke da abubuwa masu ban mamaki a jikinsa. Akwai zaƙi, akwai kuma dafi. In yi maka kashi ka ji daɗi, in ya harbe ka ta gaba ka ji zafi. Ko ku kudan tsando wanda ya ɗauke da sinadarin da in ya harbe ka sai ka makance. Ko ku kudan masai, ko kudan gida, ko kudan buzuzu. Kudajen sun fi kala 1000 wanda Allah ya yi. Kuma kuda akwai mai kafa 6, akwai mai ido 1000. Su bincike sun ce sun duba sun ga cikin idansa, ƙwayoyin idansa sun fi 1000. Muna ce abubuwa masu saurin tashi da masu saurin sauka. To Allah ya ce ayi ƙwaya ɗaya, a haɗu ayi ɗaya. Na'am? Ai a ilimi ma babu ƙirƙira abu daga babu, sai dai ɗaukan wani a mai da shi wani. Don ka ɗauko wani abin ka sa a cikin wani abin, ina to wancan ɗin da ka ɗauko na waye? Naka ne? Amma haka kawai ka zo ka zauna sai kawai a ga babu ta dawo akwai. Wannan babu. Amma ɗauki wannan ka haɗa da wannan ka murza ka, wannan abu ne mai sauƙi. Allah dama sa wata madda tana haɗuwa da wata madda ta zama kaza. Wannan shi ake kira tahwilu shay'i min suratin ila ukhra. Amma ijadu shay'i min al-adam, ƙirƙira abu daga babu, babu ta zama akwai, akwai ta zama babu. Karama kalla nan ne aka nuna maka an isa. Yanzu kawai a baka wannan kofin a ce mayar da shi babu, me za ka yi? In ka ƙona shi zai zama toka, toka kuma sai ka mai da ita me? A ce ka ɓatar da shi zama babu kawai. Sai ka bushe tokar? Ai tana nan dai ko ka busa ta wani guri ne. Shi za wani bawan Allah da yawa Allah laifi da yawa, kuma gashi ba malami ba ne ko ba malami a kusa da shi. Sai kira yansa ya ce musu, kai, haɗuwarmu da Allah ba za ta yi kyau ba. Na yi abubuwan da in muka haɗu da shi ya kama ni, to zai mun azabar da bai taɓa wani irin ta ba. Kun ga na farko ya yarda da Allah, Ya yadda zai kama shi, ya yadda yana da wuta, ya yadda ya yi laifi, amma bai san yadda ake tuba ba. Sai ce yanzu dabarar da zami, in na mutu kar ku sani a kabari, dan a nan za mu haɗu. Ku tattara ni, ku tattara ni, ku bunka mun wuta, sai na ƙone ƙurmus, sai ku ɗebi toka ku dinga barbaɗawa a kan ruwa, tana tafiya, tana tafiya, duk za ta washi. Shi a zatansa tunda duk ta watse shikenan ta fi ƙarfin Allah ya dawo da ita. Shi a jahilcinsa ne yayi. Ya yarda da Allah, ya yarda da yayi laifin, ya yarda za a kama shi, ya yarda akwai wuta, ya yarda za a yi masa azaba, amma kuma bai da ilimin cewa ko an zama mai aka zama za a dawo. Sai da aka gama barbaɗe shi kaf, ‘ya'yansa suka bi wasiyar babansu, abin da baba ya ce kenan, ya za a yi? Suka barbaɗe babansu a ruwa, suka ƙone shi, suka barbaɗe shi. Sai Allah ya ce kun fakan, sai gashi ya haɗu ya zama yadda yake. Allah ya ce me yasa kai haka? La Allah, tsoronka nake ji, na maka laifuka da yawa, shi yasa haɗuwar mu take ba ni tsoro. Allah ya ce to je kana yafe ma, je kana yafe ma. Kun ga da za a ba aqidar da ya ɗauka ta kafirci ce, ka ji cewa ba za a dawo da kai ba, iza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna law ba'usuna khalqan jadida wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-idhama wa hiya. Amma shi tasa ta tsoro ce, su kuma tasu ta inkari ce, shi yasa shi Allah sai ya yafe masa. Akhrajahu Bukhari da Muslim. Walahuma, a dai wata ruwayan ta Bukhari da Muslim, an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ashaddu an-nas azaban yawm al-qiyama alladhina yudahi'una bi khalqillah. Waɗanda suka fi kowa shan tsananin azaba a ranar alkiyama, waɗanda suke kwaikwayar halittar Allah. Mutum ya dinga kwaikwayar halittar Allah, kwaikwayon halittar Allah. Allah ya yi halitta, kai maka zo ka kwaikwayi irinta. Walahuma, a Bukhari da Muslim dai, an Ibn Abbas sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu musawwirin, dukkan mai surantawa, finnari, yana cikin wuta. Yuj'alu lahu, za a sanya masa, bi kulli suratin sawwaraha nafsun, yuj'alu lahu nafsun, za a sanya masa rai, bi kulli suratin sawwaraha, dukkan wata sura da ya suranta sai an maida ita mai rai. Yu'azzabu biha fi jahannam. Idan ka yi batun butumi 100 ko ka zane 100, sai Allah ya maida su masu rai, sai ta jibgan mutum, sai ta jibgan mutum. Ta Allah ya sauke. To wannan wani nau'in azaba ce ita kuma, saboda musawwirun din za mu ji kashe-kashen su, shi yasa hadisan ma suka zo nau'in azaba daban-daban. Walahuma anhu marfu'an, ya zo a wata ruwayan ta Bukhari da Muslim shi ma, yau ruwayan da Bukhari da Muslim ake ta tafiya. Man sawwara suratan fid dunya, wanda ya ƙagi wata sura a duniya ko ya suranta wata sura a duniya, kullifa, za a tilasta shi an yamfuka fi har ruha, a ce busa mata rai. Walaisa binafikhin, ba zai iya busa ba. Sai a zo masa da sura a ce to kai Allah ya yi sura ya busa mata rai, to kai busa ta kare, sai ka busa mata rai za a yafe ma. Yaushe za a yafe masa kenan? Wali muslimin, hujja ta biyar, an Abil Hayyaji qal qala li Aliyun ala aba'athuka ala ma ba'asani alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yace bana aike ka da sako irin saƙon da annabi ne ma ya aike ni da shi ba. Allah ta da'a suratan illa damasta. Din da kaga wata sura kawai goge ta. Din da kaga wata sura goge ta kawai. Ci haka annabi ya dora min sako, ya ce in je duk inda na ga sura in goge ta. Wala qabaran mushrifan, din da kaga kabari yayi tudu da yawa, illa sawaitu, sai na daidaita shi, sai ka yo ƙasa da shi, kada ya wuce shibiri. Kabari ba a so ya wuce shibiri. Ma ni kabarin ma baka hango na can ɓarin, saboda ya kera tsawon mutum. An masa kibab, an masa hema, abin an masa Rumfa a sama. Shi fa wanda yake cikin kabarin nan, in dai ba annabi ba ne, ba kuma wanda annabi ya ba da shaida a kansa ba ne, ba ka ba da tabbas a ina yake. Zato kawai kake masa, wataƙila kaga ya miƙe ya tsaya, ya miƙe ya tsaya, amma baka san zuciyarsa ba. Annabi, duk annabawan Allah, to su waɗannan suna da garanti. Duk wanda annabi ya nuna shi ya ce kai ɗan aljanna ne, to yana da garanti. To in ba wannan biyun ba, kawai dan kawai kaga wani malami a unguwarku ko a garinku kana kyautata masa zato, sai kuma ka je ka mai da kabarinsa ya zama gurin bauta. Wata tsiyan ma fa wasu tura suka yi a Masar lokacin da turawan abin da suka shigo, turawan da suka dinga yi mana mulkin mallaka. Da wani bature ya taho da bayi, sai ciwo ya same shi. Da yake in sun shigo Afirka mutuwa suke da cizon sauro da mashashara da wasu ba sa iya jure irin wahalhalunmu. To sai sauro ya cije shi, da zai mutu sai ya tara bayin ya ce musu, duk na ‘yanta ku in na mutu, amma abu ɗaya nake so ku yi min. Na san ƙasar nan suna son addini, idan suka gane ni bature ne, ƙone ni za su yi. So da haka ku je ku yi kabari, ku binne ni, ku yi rubutun Arabiya a sama, ku ce waliyun min auliya illah. Ku rubuta haka kawai, ku yi tafiya ku wuce, duk na yanta kowa ya san da dare masa. Shikenan suka je bayan ya mutu, suka je suka yi masa kabari, suka zagaye kabarin, suka yi gini, suka yi masa wannan rumfar, sai suka rubuta wali min auliya illa. Sai suka watse, suka shiga cikin gari, kowa je kama harkarsa. Ba a yi shekara 5 ba, sai kawai suka ga mutane suna taruwa a gurin suna, ya wali Allah, lahi ina da buƙata, matata bata haihu ba, ya waliyin Allah, yata bata samu miji ba, ya waliyin Allah, ciwuka sun dame ni, na daɗe ina neman magani ban samu ba, ya waliyin Allah, dama ni wallahi matsala ta ina son in karatu na kasa, ya waliyin Allah, kafata na ciwo. Sai waɗannan bayin suka haɗu suka yi ta mamaki, kun ga ashe baturen nan makirci ya ƙulla. Suka zo suka ce wa mutane, kai ku tsaya mu gaya muku gaskiya, mu bayi ne na mai wannan kabarin, kuma bature ne kafiri baya sallah, ya shigo ne ƙasar nan kuma da nufin ya yaɗa addinin Kiristanci, su satan mana dukiya. Da zai mutu ya ce ya ‘yanta mu, mu kuma mi masa kabari mu rubuta wali min auliya illa a jiki. Suka ce kai kakkure yana mana hankali, waɗannan wahabiyawa ne, a rufe su da duka, ba sa son waliyai. Aka fatattake su, aka jijjibge su, aka kore su, suna kallo suka bari su aka ci gaba da bautar kabarin. Shi yasa Shehu Usman Dan Fodiyo ya ce rubba kabar yuzar sahibuhu finnar. Wani kabarin da ake zuwa ana neman ceto a gurin wanda yake cikin kabarin, ya ce wani ma yana wuta. To waye ba shi aljannar da kai zai baka? Malam, shiga aljanna fa sai ka tsaya gaban Allah ya ce ka wuce. Kakka yadda wani ya yaudare ka. Sai kun tsaya kai da Allah. Ya ce bawa na kayi kaza, ka ce Allah na yi ina neman gafara. Bawa na na sa ka kaza baka yi ba, Allah na wallahi Allah a yafe mun. Na ce ka bar kaza baka bari ba, Allah na sani a yafe mun. Ka duba gaban ka kawai ka ga wuta, nan aikinka nan aikinka. Ka jira ka ji hukuncin da za yi. Ya ce to tunda baka mutu kana shirka ba, duk zunubin na yafe ma, ka wuce. Ka wucen nan na Allah shine wucewa kawai. Wallahi duk wanda bai gaya maka wannan ba ya yaudare ka. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasalam idan zai cece mu ina zai je? Ice nai ta yabo, nai ta kirari, nai ta kirari, nai ta yabo, nai ta kirari. Saboda Allah yana son kirari da yabo. Yace wasu kirarin da zan wa Allah da yabon da zan wa Allah ma ban ma tunano su ba yanzu sai a gaban Allah. Ice in naje faɗuwa zan yi in sujada. Sujada ita ce me? Mafi girman bauta. Mafi girman bauta da mafi girman bawan Allah yayi wa Allah. Haka zai tsaya a cikin sujjada ba zai dago ba. Sai Allah ya ce irfa ra'asaka, dago kanka. Sannan annabi zai dago. Sai ya ce wasal tu'da, ka tambaya an baka, washfa tushaffa, Nemi duk wanda kake son a yi masa alfarma, za a yi masa. Sai ya ce ummati, ummati, ummati. Sai Allah ya ce to zan fara maka bonus, je ka ka ɗau 70,000 sau 70 ko sau 70,000, ka wuce da su aljanna, su ba iƙabi ba hisabi. Duk wanda sunansa ya fito a nan, to dama za a ba mala'ika sunayen ya kira ai wane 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 wane, har sai wannan abu da muka lissafa, in ka ɗauki ruwa da ta fi kowace yawa ɗin, biliyan 4 ne da miliyan 900. Biliyan 4 da miliyan 900 bila hisabin wala iqabin. Ba za a bincika fayil ɗinsu ba. Za a ce kawai wani yana kusa da ce kai taso wancan, a nifa a ce ba kai ba tukunna, wancan ne. Sai an kwashe waɗannan, sai a ce to a sa sikeli gowon, sai kuma abin da Allah yi. Biliyan 4 da miliyan 900 shine an ka ɗauki 70,000 sau 70,000 shine mafi yawa. Akwai 70,000 sau 70, akwai 70,000 sau 70,000 shine mafi yawa. 70,000 sau 70 shi zai baka miliyan 4 da dubu 900. 70,000 sau 70,000 kuma shi zai baka biliyan 4 da miliyan 900. Amin bawan Allah. Allah ya sa mu ciki. Shi yasa wani sahabi ya ce ud'ullaha an yaj'al, ya ce roƙa min Allah ya shiga ciki. Ya ce anta minhu, kana ci. Wani ma ya ce ya rasu, ya ce a tsaya, sabaka ka biha Ukasha ya riga ka. Eh, Ukasha ya riga ka. Malamai suka ce to me yasa aka ba Ukasha ba a ba wancan ba? Sai aka ce ai da an ba na biyun ma na uku zai tashi, da an ba na uku ma na huɗu zai tashi, na biyar zai tashi. Kuma akwai waɗanda munafukai ne, ba su yi imani da Allah ba, wa ma hum bi mu'minin, suna nan a zaune, idan aka fara rabawa to wani zai sa ran za a bashi. Sannan suka ce na biyu kuma ai sahabbai radiyallahu anhu wa radu anhu, su an yarda da su, sun yarda da Allah. Tun aka rabe musu kujerar, mu da za mu zo ɗan dagaji dagaji daga baya, a ina za mu makale kuma? Gashi ga kujerar sahabi, ga kujerar ganin annabi, ga kujerar jihadi da annabi, ga kujerar haddace Qur'ani daga bakin annabi, ga karanto ruwayan annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma a haɗa musu da wannan kujerar. Mu da za mu zo a baya mu haɗu da rigingimu iri-iri. Ka gani? Ai wannan kujerun su muke sare insha Allah. To shi yasa ya ce kada a bar kabari mai tudu, saboda wani ya zo ya gan shi da tudun sai ya ɗauka ya fi sauran. Ta wani ma da aka cire shi aka sa wancan ɗin, shi wancan ɗin shi ne na Allah. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wani mutum ya zo ya wuce busu busu da shi, busu busu fa, rigarsa ba guga, jikinsa busu busu, bai taja kansa ba. Sai Annabi ya ce sahabbai, wannan yaya? Suka ce haza hariyun in khataba Allah yusma wa in talaba Allah yunka. Suka ce wannan ai yayi kama da wanda in ma yana magana ba mai sauraron sa, kuma in ya nemi aure ba wanda zai bashi. In ya tsaya ƙofar gidanka ma ya ce kai yi gaba da Allah. Sai Annabi ya shiru alaihi salatu wasallam. Can sai ga wani kuma ya sha kwalliya, ya sha ado, ya taho yana takama. Sai Annabi sai ya ce wannan fa? Suka ce ai wannan hariyun in khataba an yun, ai wannan da ya nemi aure da gudu za a yi ringirgen bashi, da ya tsaya yana magana kowa zai saurara ya saurare shi. In yi kaza suka dinga zuga shi. Sai Annabi sai yake cewa wancan na ƙarshen da kuka kushe, sai an cika duniya da irin wannan zai kai wancan. Duniya fa biliyan nawa kenan ko tiriliyan nawa? Sai an cika duniya fal da irin wancan sannan zai kai ƙwaya ɗaya wannan. To da haka rubba madfu'un bil abwab. Ana ya ce mutum zai zo ƙofar gidanka ya sallama ka kore shi. Law aqsama ala Allah la abarrahu. Da zai zo tsaya a nan ya ce wallahi kofin nan baki ne, sai ga koma baki dan kai ya kafara. Law aqsama ala Allah la abarra. A cikin su akwai Anas.
bin Nadar, Anas dan Malik. Aka yi faɗa da yassa, ita ƙarfa ce, su Anas dangin su akwai ƙarfi. Ana kiranta Rubawi ibn Mu'awwis. Suka yi faɗa da wata da ta naushe ta sai haƙori ya tsalle ya fita. Sai suka kamo ta aka ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ya Rasulullah, ta naushi ƴar uwar mu haƙorinta ya fita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan. Yanzu sai a yi ɗayan biyu, ko ita ma a cire mata haƙori a sinni bisin, ko kuma ita ta yafe. Sai ana zai ce yanzu ya uwata wannan za a cire ma haƙori? Ce to ya za a yi kisasi ne? Sai ce wallahi tallahi ba za a cire mata haƙori ba. Sai annabi ce haddi ne fa na Allah. Ya ce i ba za a cire mata. Ba kaga yanzu me ya rage? Waɗancan su yafe. In ba ka ba sai ya yi kafara. Sai aka je aka ce sai kawai ga danginta sun taho gaba ɗin suka to suka ce wannan matar ta ƴan uwanmu da aka karya wa haƙori an ce wace ce ta karya mata ma, tunda ƴan uwa Anas ce mun yafe. Tunda ƴan uwa Anas ce mun yafe. Anas ai ba a karya ƴan uwarsa haƙori ba, ko hidimar da yake wa Annabi ai ya ce aka ce aka yi taron dangi aka ce an yafe. To shi yasa malam mutane suna fitinuwa da kabari. Suna fitinuwa da kabari. Shi yasa Allah annabi ya addu'a ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Allah ina maka magiya kada ka mai da kabari na ya zama kamar gunki a zo ana bauta mu. Maimakon a ce Allahu akbar a dinga Muhammad akbar. Ko a dinga ɗaukan abin da an san na Allah ne shi kadai a ba annabi. Tunda dama la ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullahi. To ba za ka mayar da Allah cikin Muhammadu Rasulullahi ko ba za ka ɗauko Muhammadu Rasulullahi ka mayar da shi cikin la ilaha illallah. La ilaha illallah bauta Allah shi kaɗai, Muhammadu Rasulullah biyayya ga annabi shi kaɗai, to shine musulunci. Nan la ilaha illallah, nan Muhammadu Rasulullah. To kowa ka aje Allah a matsayin la ilaha illallah, ka aje Muhammad a cikin Muhammadu Rasulullah, to kayi musulunci. Kakka cakuɗa takaddu. To shine ya ce a al-masail al-ula at-taghlidhu shadidu fil musawwirin. An faɗi kakkauran tsananin uquba ga masu surantawa. Athaniya at-tanbihu alal illa. An faɗi dalilin da yasa haka, wa huwa tarkul adab ma Allah, wato ba a wa Allah ladabi ba. Li qawli wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu khalqi, an munana ladabi ga Allah. Athalisatu at-tanbihu ala qudratihi wa ajzihim. An nuna ƙudurar Allah da kuma gajiyawan mutane. Fal yakhluqu dharratan aw sha'iratan, da ya ce su yi zarra ko su yi sha'ira in za su iya. Rabi'a tasrihu bi annahum ashaddu an-nas azaban. An faɗi cewa su suka fi kowa fuskantar tsananin azaba. Alkhamisatu anna Allah yakhluqu bi adadi kulli suratin nafsan. Allah zai halicci wato rai da dukkan adadin surori, yu'azabu biha fi jahannama, ay masa azaba a jahannama. As-sadisatu annahu yukallafu an yufakha fiha ruha, za a tsananta masa, za a kallafa masa, a tilasta masa sai ya busa mata rai. Asabi'atu al'amru bi damsiha idza wujidat, ayi ƙoƙarin a goge sura idan an same ta. To masail din su ne Imamun Nawawi a cikin Sharhun Nawawi ya ce da can ana hoto ne da dalili uku. Dalili na farko, masu sassaƙawa don a bauta musu. A cikin Ka'aba kaɗai akwai sassaƙaƙƙun gunkina da masu sura daban-daban, wani ya masa sura alade, wani sura akuya, wani sura kare, wani sura kowa, guda 360 aka cika a Ka'aba. Kuma ba na mutum ɗaya ba ne, kowa sai kawo nasa ya ce a haɗa da nasa. Da an samu wata ƙungiya ita ma ita ce ita ta daina bauta, ce to ku kawo naku mana. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yana da Allah, suka ce a to ai ba matsala. 361. Aji alal a ce a'a nawa ɗayan za a yi 360 ɗin rushe su za suka ce tab. Aji alal alihata ilahan wahidan inna haza la shay'un ujab. Kai abun bautan duk za a rushe a ɗau ɗaya. Ka ce kai wannan abun naka abun mamaki ne. Wai mamaki ne a bauta Allah. Suna mamaki wai a ce an ɗau ɗaya. To shi yasa a lokacin aka tsananta game da suranta gumaka da zana, saboda zanen da ake dinna bauta ne. In an zanan zuwa ake a bauta masa.
To Imamu Nawawi ya ce duk wanda yake suranta sura domin a bauta masa irin wanda ake tun zamanin Annabi Nuhu alayhi salam, lokacin Annabi Ibrahim, ai shi ya ma ya je inda gumakan suke je kakkarya su. Shi da ya tashi ma tun karo rigimar da ƙarfinta, shi kaɗai ne annabi, kuma shi kaɗai ne ba shi da mabiyi ko ɗaya. Fa'amana lahu Lut, daga matarsa sai Lut. Kuka ji an ce ga mabiya Annabi Ibrahim, ga jama'arsa, amma ya je ya faffasa gumaka, ya kakkarya su, ya kakkarya su, ba abin da ya shafe shi. Mai da gida ya kwanciyarsa. Kuma duk garin ana girmama gunki, ana ganin darajar gunki, ana bautar gunki. Shi yasa ma aka haɗa su guri guda don ka a samu rarrabuwa. In ka zo ga naka, ga nawa, ga nasa, ga nata. Sai kakkarya musu kafa, kakkarya musu hannu, ya kakkayar da su, ya rurruguje su, ya tafiya sai ya baccinsa. Aka zo aka gani, a man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimin. Kai, wanda yawa gumakan mu haka ya bai kyauta ba, ya yi zalunci. Aka ce to yanzu duk garin nan waye ko ake jin zai wannan aiki? Qalu sami'na fatan. Kaji ba a san sunansa ba. Fatan, wani saurayi, wani yaro ne. Fata, fata, me fata? Matashi, saurayi. Sami'na fatan yadhkuruhum. Shi kadai ne a garin nan ya ce bai yarda da su ba. Yuqalu lahu Ibrahim. Awai ana ma ce masa, wai ba a ma san sunansa ba. Yuqalu lahu Ibrahim, ba ma ismuhu Ibrahim ba, yuqalu lahu Ibrahim. Aka ce a hada duk wani mai bautar gunki a tare, aka tare, aka yi ƙungiya, aka tare, aka tare, aka cika. Suka ce fa'atu bihi ala ayunin nas la'allahum yashhadun. Ku je ku zo da shi a gaban mutane. Kowa ya zazzare wa Annabi Ibrahim ido, shi kadai tal. Kai malam, ka tsaya ga Allah ka shafa. Qalu, da ya zo kowa ya zazzare musu, a anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahim? Kaga da sun ce yuqalu lahu Ibrahim, amma yanzu aka zo gaba da gaba ya musu kwarjini, suka ce ya Ibrahim. Qala bal fa'alahu kabiru haza. Wato da bashin kenan, da bashin yadda su suke ɗauka su kaɗai ne wayayyu, Annabi Ibrahim ya fi su wayewa. So dan ya ce shine rufe shi za a yi da duka kawai. Su da a bal fa'alahu kabiruhum haza. Ce a'a, ba ni ba ne. Bai ce ba ni ba ne, sai ce fa'alahu kabiruhum haza. Wannan ne ya jawo musu. Fas'aluhum, su karyayin, fas'alun, ku tambaye su, in kanu yantiquna, za su yi muku bayani inda suna magana. Kaga ya sake shigar da su wani guri kuma. To faraja'u ila anfusi, aka ce to yaro fa ya kwaso ta da faɗi. Faraja'u ila anfusihim, yanzu magana ta fi ta fili, an koma ciki. Kai kai, kaga yaro zai yi tsiya, kai kaga yaro zai ballo ruwa, kaga yaro zai tada balli, kaga yaro zai tona asiri. In suka ce ba sa magana, to ya kada su kaye na biyu. Fasalu in kanu yantiqun. Faraja'u ila anfusihim faqalu innakum antumuz zalimun. Suka ce kai, wallahi fa ku an zalimai ne fa, yaro ya kada ku. Summa nukisu ala ru'usihim laqad alimta ma haula yantiqun. Ma haula yantiqun. Qala afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum wa la yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Ya kai su ƙarshe kenan, an fusata su, fusata da a karya muku gumaka, a ce babban ne ya jawo aka kakkarya su, a ce ku tambaye su, ku tambaye su kasa yin magana, ku ce ba sa magana, a ce to me yasa kuke bauta abin da baya magana? Suka ce to wansuru alihatakum, wallahi sai kun kawo gudunmawa a taimake su. Su ɗin da suke taimako yau an ce a taimake su, ashe na ƙarya ne. To a nan ne Allah ya shigo, saboda idan aka ƙone Annabi Ibrahim wasu ba za su gane gaskiyar ba. Sai a ce haba, Ai shi yasa muka gaya masa kai yayi. To shi yasa a nan Annabi Ibrahim kuma sai Allah ya shigo. Da suka ce harriquhu wansiru alihatakum, to shi ba mai taimakon sa? Sun ce ku taimaki gumakanku, shi Annabi Ibrahim ba mai taimakon sa kenan, sai a bari a ƙone shi a gindin gumaka. Allah ya ce ina, ba zai yi ba. Wansuru alihatakum in kuntum fa'il. Qulna ya naru, ke wutar da aka haɗa ki, aka hura ki, aka zazzaga ki, aka kunna ki, aka haɗa ki, kuni bardan. Me ɗabi'a ke wuta, me ɗabi'a ki kuna, to koma mai sanyi. Sanyi, an ce sanyi kuma zai iya zama na ƙanƙara ko na AC ko na snow ko na kaza, sai ce wa salama. Sanyin kai ya yawa, sanyin matsakaici, sanyi da aminci, sanyi mai aminci irin na AC kenan, kaga da ɗan abin nan. Dan idan an sa ka a cikin sanyi daga zafi, shi ma sanyin zai iya zama azaba in yayi yawa. Shi Allah ya ce wa salaman. Sannan kowa ya kusance ta za ta ƙona shi, sai ce ala Ibrahim. Da haka su suna jin ƙunar wutan, suna jin zafin wutar. Annabi Ibrahim ne kaɗai baya jin zafinta, kuma yana ciki a zaune. Allah ya ce fa aradu bihi kaidan wa ja'alnahumul asfalina. Sun yi nufin cutar da shi, Allah ya ce muka sanya suka kaskanta. Kaga wani akan magana gumaka ne. Annabi Nuhu alayhi salatu wasallam, akwai manyan malamai dan yake cewa la tuzaruna alihatakum wa la tuzaruna waddan wala suwa'a wala yagusa wa yauqa wa nasara. Waɗannan duk shehinnai ne, manyan malamai ne masu karantar da addinin da ya gabata na Annabi Adam. Sai Allah ya musu mutuwa. Su kuma an ce ba su koya wa mutane komai ba, su kawai dai ana zuwa ne su koya maka, su yi maka addu'a, amma ba su karantar sun kafa makaranta ba. Da suka mutu sai ilimi ya tsaya, sai jama'a suka dinga tunano su, Allah sarki malam ya uka, malam ya husu, malam waddu, Allahu akbar shehi waddu. Sai wani ya ce a'a, ni na iya zane, bari in zana muku su ku dinga ganin fuskokinsu yaya suke. Aka gaya masa duk, sai ya zana su, aka zana su, aka yi zanen su a garu. Shikenan jama'a suka suna tuna su, ana kallon su, ana tunawa. Sai wani ya ce to ai zanen yana gogewa, bari ni sassaƙa muku su da ƙarfe, ko in sassaƙa muku su da katako ko da itace ko a jikin dutse. Sai aka sassaƙa su. Da aka sassaƙa su, a farko ba bauta musu ake ba, to da kowa ya san ai malam ne, ya za a bauta malam? Falamma nusiyal ilmu, Abdullahi da Abbas ya ce da ilimi aka manta ilimi, ba mai faɗakarwa, ubidat. Ana nan ana nan sai ta zama abin bauta. To ka duba, sai da Annabi Nuhu ya shekara 50,000 yana cewa a rabu da su, anki. To shi yasa Imamu Nawawi ya ce wanda ya suranta sura don a bauta mata, wannan kafiri ne a musulunci, in ji Imamu Nawawi. Na biyu, man sawwaraha, wanda ya surata liyudahi biha khalqallah, domin ya kwaikwayi halitta Allah, wa taqada zalika, ya kudire cewa na yi wannan ne dan in yi fito na fito da Allah, kamar yadda wancan mulhidin ya. To wannan shi kuma in ya kudire haka, shi ma zama kafiri. Man sawwara halitu azzam, wanda ya suranta ta dan a dinga girmama ta, ya ce to wannan shi kuma fasiki ne minal fusaq, ya aikata fasikanci. To sai ya zama wannan shine sura sananniya a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama kashi uku. Sura da ake yin butun butumi da katako ko da dutse ko da itace ko da roba, ko a yi na zubi. A yi na zubi, mutum sai ya kwanta a kan yashi, a jiƙa yashin. In ya kwanta aka samu kwalam ɗinsa, gurbinsa, to sai a kwashe shi, sai a je a narka azurfa, sai a zuba, sai a fitar da shi. Wannan shine ake ina me ake kiransa, wanda za a yi amfani da gulbin mutum yadda da ake wata kunya, kaga ai zubawa ake a cikin wannan, sai a fitar da ita. Sai kuma wanda yake ƙwararre wanda zai zo izana, shine wanda Ummu Salama ta gani a Sham cewa suna zana annabawa da waliyai da sauransu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga a cikin Ka'aba ma an zana wani mutum, an ci Annabi Ibrahim. Ko mu nan mun tarar da zanai da wasu hotuna da ake ce ma Annabi Ibrahim ne. Aka yi wani tsoho da gemu haka Da wuƙa da saurayi a kwance a gabansa, aka ce annabi nan da muke zuwa nan masallacin fage ɗin nan, a nan bakin gurin muke siya mu kawai iyayenmu da alilika a gida. Eh, sai mu ci Allah kaga Annabi Ibrahim da wuƙa. Kuma aka yi annabi Adam, shi kuma saurayi ne aka yi shi haka tumbur, sai aka kawo ganye aka rufe gabansa. Aka yi wata budurwa ita ma tumbur, sai aka rubuta a sama Adam Hawwa'u. Sai aka yi maciji ya kewaye bishiyar, sai aka ce wannan shi ko macijin ne. Suna kallon bishiyar wai. Saurayi aka yi tumbur, aka yi budurwa tumbur. Kuma kaga da yake da ba ilimi, haka muke zuwa nan bakin masallaci mu siya, har ma sai mu ta a leda dan kan ruwa ya jika, sai a je a kafe. Ko ba duk ba a yi ko a duk an yi. To saboda haka sai kuma aka yi mana wani, shi kuma aka yi doki da kan budurwa, aka ce buraka ce. Sannan aka yi wani mutum shi kuma kamar tantabara, shi da kan mutum da fuka-fukai, sai aka sa Jibrilu. Sai aka yi wani tsoho kuma haka, shi kuma rigarsa tana jan ƙasa, sai aka ce Ibrahim. Shi kuma ga saurayi haka wai da wuƙa zai yanka shi, ga kuma shi kuma wancan saurayin, wancan mai fuka-fukin ya riƙo rago, sai aka ce wai kissan lokacin da za a yanka Annabi Isma'il. Sannan aka yi mana wani mutum shi kuma da gashin baki, yayi haka, yayi kwana, yayi kwana, yayi kwana, sannan ya riƙe wata muƙiƙiyar sanda a hannunsa, ga kuma dabbobi da tsuntsaye sun kewaye shi, sai aka ce Annabi Sulaimanu ne shi kuma. Waɗannan shine yadda ake zaman fadarsa kenan, da tsuntsaye da mutane ake zaman fada. Sannan aka yi mana wani shi kuma a zaune, ga wasu matasa guda biyu a tsaye a gefensa, gabansa ga zaki, sai aka ce wannan na tsakiyar Ali bin Abi Talib ne, wannan saurayin Hassan ne, wannan saurayin Husaini ne. Yanzu da ilimi ya zo, ina kake ganin waɗannan hotuna? Ilimi duk ya tafi da su, duk ya share su. Duk wani hoto da za ka a ce na annabi ne, duk an share su. To ana nan ana nan sai ga kuma kyamara ta fito. To da kyamara ta fito sai ta raba kan malamai wajen fatawa. Shi in aka yi haka da hoto, aka yi haka aka ɗauki hotonka, wannan sura ce aka ƙirƙira ko kai ɗin ne na Allah aka ɗauka? Na Allah ne, tunda wancan shi na Allah yake kallo yayi nasa, wannan kuma da ya maka haka ɗab, nasa yayi ko na Allah ne ya ɗauka? So da haka sai malamai suka kasu biyu, suka ce a'a, ai tunda ya danna ɗin nan ɗas, to yanzu nasa ne wannan. Wasu suka ce to ai kwakwalwarsa ba ta yi wani aiki na kallo da surantawa da kallo, ya kalla ya yi, ya kalla ya yi, ya kalla ya yi, so da haka wannan na Allah ne ba nasa ba. To sai aka samu saɓani tsakanin malamai, suka ce ita ma wannan hotunan da ake ɗauka duka a tattara su, su ma a sa su cikin waɗannan hadisan, duk su ma hukuncinsu ɗaya. Da haka in ka ɗau hoto 1000, kai ma sai an suranta maka waɗannan hotunan guda 1000, an tanar kanka sai ka busa musu rai. Wasu ka ce a'a, Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin yana cikin sai ce a'a, ai shi wannan ɗau wato na Allah ne aka kyasta, sai na Allah ya fito. So da haka wannan na Allah ne ya fito, ai ba naka ka ɗauka ba, na Allah ka fito da shi. Tunda na Allah ne wannan, to kai ba za ka shiga cikin azaba ba domin ba ka yi naka ba, na Allah ka ɗauka. To sai malamai suka kasu biyu. Shi za ku ga wasu malamai har yanzu ba za ka dinga ganin hotunansu ba, saboda su sun ɗauki hadisan nan duk sun maka akan hotuna da sauransu. Wasu kuma sun ɗauki suka ce baya ciki, wasu suka ce yana ciki, wasu suka ce a'a yana ciki amma larura za ta iya istisna'in wasu. Kaga kauli uku kenan, wanda suka ce yana ciki gaba ɗaya, da wanda suka ce baya ciki gaba ɗaya, da wanda suka ce a'a yana ciki amma larura za ta iya fitar da wasu. To wanne larura za ta fitar? Me kuma larurar? Sai suka ce kamar passport. Passport kaga ai ya zama wani abu na duniya, ba wata ƙasa da zaka shiga ba passport. Wannan ya zama larurar da aka tilasta maka, ba kai kai ba, amma tilasta maka aka yi. In za ka tafi ya ce kawo hotunan ka 12, dole ka je ka 12, in ko ba za ka wai dai ka tafi, dole ka je ka ɗau hoto, kuma hoton ma an gaya maka kala wanda za ka ɗauka, sai bayan ka yayi fari, sai kuma ka fito fes, saboda biza, saboda kuma hukuma alhazai za ta sa a jikin komai, a katinka, a jikinka, a passport ɗinka, a waye.
Duk kuma ƙasar da zaka shiga sai ka je an ɗau hotonka, an yi biometric, ka sa ɗan yatsanka, an yi hotonka, an tura ƙasar, an turo ma biza. In ka je sai an bi wannan process ɗin. Suka ce wannan ba yadda za ka yi, ko ka yadda da hoto ko baka yadda da hoto ba, dole ka yadda da wannan. In ko baka yadda ba, to ba inda za ka a duniya. Suka ce na biyu kuma akwai wanda ake ɗauka domin amfani da shi wajen gaya kirayen masu laifuffuka. Za ka ga mutum ya yi laifi, ai hotonsa ake sawa, da shaidan makaranta, irin su ID card da sauransu. Duk waɗannan kaga sai an ɗauka ai. Suka ce to waɗannan su ma duk sun fita. Na uku suka ce, aka ce to wanda ake sa a jikin kuɗi fa, shi mai larurarsa? Suka ce to ƙasashe ne suka sa, ai ba kai ƙasa ba. So da haka yanzu a Najeriya kowace takarda ka ɗauko a Najeriya akwai hoton mutum a jikinta, kuma dole ka sa ta a jihu ka shiga masallaci ko kasuwa ko gida da ita. Yace wannan surar da ake sa a jikin hotuna, kowace ƙasa in ka ɗauko dala, ka ɗauko sterling pound, ka ɗauko riyal, kowace ƙasa ko ta musulmi ko ta kafirai dai suna sa mutanensu a jiki. Mu namu har da gumakan ma a jiki. To ko ba yadda za ka yi, waɗannan suka ce su ma ba yadda za ka yi abin ɗinsu. Suka ƙara da cewa kuma akwai waɗanda ake koya ɗalibai practical da kuma littattafai na kimiyya, dole ana zana ƙwarangwal ko a zana fuska, a zana kaza. Akwai kuma na ta'alim ma, irin na koyar da lugha Arabiya, su ma ana sawa da sauransu. To dai suka dinga fitarwa dai, har yanzu dai ana ta fitarwar. Wasu su shigar, wasu su jawo da ƙarfi su ce ba ciki, wasu tura su ce yana ciki, wasu tura yana ciki, wasu sa yana ciki. Alhamdulillah, tunda akwai saɓani. Saɓanin shine su ma'amuratin shar'iyya guda biyu ne, manhiyatun shar'iyya guda biyu ne. Akwai ma'amuratun maqasid, akwai ma'amuratun wasa'il. Akwai manhiyatun maqasid, akwai manhiyatun wasa'il. Shi asalin hoto ba dan shi kan kansa ne ba, wasila ne zuwa ga shirka a bauta mai hoton. Sai suka ce to tun yanzu wa yake wani ɗaukan hoto ya bauta masa? Hoto yanzu ya zama a taka a hanya, a zubar a kan titi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Suka ce to waɗannan wasilar ba ta zama har yanzu ta zama hanyar shirka ba. Da haka suka ce hoto irin wannan na zamani wanda ake ɗauka da kyamara, in dai ba zuwa za a yi a lillike shi a cikin gidaje a mai da shi irin na tarihi ba, suka ce babu laifi. Wasu malaman kuma suka ce, saboda haka an dai samu saɓanin malamai. Shi kuma saɓanin malamai akwai sauƙi. In ka ɗauko malaman za ga sun kasu biyu, to sai ka ga cewa ga wannan ya ce, ga wannan ya ce. Amma waɗannan ukun su an yi ittifaƙi a kansu, wannan kuma an yi saɓani, saboda wannan ba a yin sa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya zo sai ake ga cewa to za a iya shigar da shi cikin waɗancan ko shi ba za a shigar da shi ba. Kuma wannan da yake kallon ka ya zana ka, ya amfani da fasaharsa da ƙwaƙwalwarsa da iliminsa ya zana ka, da wanda kawai kuma kai ɗin ya kalla, kai ɗin ba wai wani ya ba, kai ɗin ne aka kyamar da surarka, kamar yadda in ka tsaya a jikin madubi ake ganin surarka, ko in ka tsaya a kan ruwa surarka take fitowa. Kaga wannan ba za a ce surar jikin madubin nan wani ne daban ba, ba za a ce surar ta bayyana akan ruwa wata sura ce daban ba, surar ka ce ta bayyana akan ruwa, surar ka ce ta bayyana a jikin madubi. Da wannan shine dalilin da ya sa wasu malamai suka ga cewa ba za su iya, ko ka yadda da hoto ko baka yadda da shi ba, za ka iya kau da shi a duniya ba. To suka ce a to hoton ai biyu ne, akwai mutaharrik, akwai kuma sabit. Sabit shine yanzu ɗau hoton ka ƙyar, kaga wannan baya motsi. Mutaharrik kuma shine bidiyo da ake irin wannan na bidiyo. To su ma da yake duk ba nasi da duk dabaru ne da hikimomi na malamai. Wasu suka ce to shi mutaharrik din babu laifi, shi mai kyam din shine mai laifi. Aka ce a'a, to an haka ne ai mutaharrik din ya fi kama da na Allah akan wanda yake kyam din. Ko sai mutum ya halatta a ɗauke shi a bidiyo, amma ko ba zai halatta a ɗauke shi a hoto ba. Suka ce an dai muta shi jamid din wanda baya motsin da mai motsin, wanne ya fi kama da na Allah? To in dai har za a shigar da su cikin tsino, wanne ya fi kamata ya fi shiga? Mai motsin, tunda mai motsin shi ya fi kama da na Allah akan wanda yake a tsayin cak. Ko sai wani malami ya ce wai ba za a ɗauki hotonsa haka a tsaye da shi ba, amma in yana magana ana ɗauka babu da ya ce, ah to ai wanda kake ɗaukan ake maganan shi ya ma fi hatsari akan wanda baya motsin, domin mai motsin shi ya fi kama da na Allah akan wanda baya motsin. To da yake dai abu ne na ijtihadi, kowa ƙoƙari yake, man asaba falahu ajranu wa man aqta'a falahu ajrun wahid. Ba mas'ala bace da za a zo wani yana kafurta wani, ko wani yana zage wani, ko yana cin mutuncin wani. Malaman duniyan nan gabaki ɗayan su ko na ina Na Saudiya ne, ba su yi ittifaki akan wannan ba, akwai saɓani. Na Masar ne, na Kuwait ne, na Sudan ne, ko ina a duniya ka duba malamai sai an ce maka ikhtalafa ulama'u akan wannan matsalar. Tunda ko malamai ba su yi ittifaki akan ta ba, to kaga akwai sauƙi ko wajen shigar da cikin waɗannan hadisi, ko rashin shigar da ita, ko shigar da wani shashi, ko shigar da duka, ko shigar da kama. Akwai malamin da na san shi gaba ɗaya ma sai dai a ɗauki audio. Ba nan mun yi wasu baƙin malamai ba, su ma suna da wannan fatawar. Suka ce to, suka ce mu sun ba mu akan fatawar mu. Suka ce ku mun ga ana muku kyamara bidiyo, ana muku hoto. To akwai malaman mu a Saudiya da ake musu wannan ko ba sa hanawa. Akwai su Sheikh Ruhaili, akwai Sheikh Ibn Baz, akwai Sheikh Usaimin, akwai waye suka kakkawo su Sheikh Abdulrazak, su waye su waye. Suka ce akwai kuma wasu malaman mu da su kuma sun yarda da mai motsin, ba su yarda da mara motsin ba. To mu kuma gaba ɗaya biyun ba mu yarda da shi ba. Ba sun zo nan sun zauna sun mara karatu ba. Muka ce to yanzu ya za a yi? Suka ce a kashe wannan a ɗauki audio, su sun yarda a ɗau murya. Ita ma murya ba ta Allah ba ce dai. To suka ce to shikenan a ɗauki murya, sai aka ɗauki murya shikenan suka ce. To kaga suka girmama mu akan ra'ayinmu da fahimtar mu, kuma muka girmama su akan ra'ayinsu da fahimtar su. Kuma duk Ahlus sunna ne, ko ba a samu ba, ba mu ce waɗannan da suka zo sun zo mana da wani abu bari mu yi musu kace-kace ba. Wasu kuma su ce a'a, tunda sun sami muna yi su ko bari su yi mana kace-kace ba. Manyan malamai ne na duniya suka zo na suka kawo mana ziyara, amma kaga aka wanye lafiya aka tafi. To haka ake yi, shine sunna. Eh, to Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka.